Kaga wannan malami ne kasace, asalinsa dan fashi ne, tuba ya gyaru kuma ya zama malamin duniya. Kuma su Imam Maliku so suke su je su gan shi su ƙara imani, saboda rahama Allah tana nan. Amma a duk duniya ba a lokacin da yake duniya ba wanda ake gani da kima kamar sa, domin shine shugaban malamai a masallacin haramin Makka. Saboda Allah, innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Jarumin mutum ne mai ƙarfi, shi kadai ke fashin sa, one man gang ne, baya buƙatar ƙungiya, shi kadai ke. Amma wata ran kawai ya je zai haura wani gida, sai ya ji kawai ana karatun Qur'ani, alam ya ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq. Sai ya sako ya ce na tuba. Tun da ya san Qur'anin ba wai bai san shi ba. Yazo ya gyaru ya tuba, ya zama ba shine malami a haramin Makka, kuma shine shugaban malamai, kuma kowa daga duniya wajensa zai zo. Su Imamu Maliku suna son su zo aikin haji kawai don su gan shi su ƙara imani. An fahimta? To Allah ba abin da baya yi. Da kada ka cire mutane ƙauna daga rahama Allah, amma komai tafi akan tsari.